Ji abin da ake faɗa. Abin da suke faɗa, kamar da na faɗa, zan sake nanatawa, abin da Musulmi suke faɗa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Krista ko da wasa ba zai iya faɗa ba. Wallahi ba zai iya ba. Don me? Domin abin da aka koyar mana, baka isa ka zagi mutum ka shi da wuta ba. Now, yanzu nan in ka dubi abin da yake tafiya a social media, an yi magana cewa iyayen Annabi, iyayensa, baban shi da mamansa, duka suna wutan jahannama. Rikicin da ake yi kenan. Ka ji malami ya nashi lallai iyayen Annabi suna wuta, amma shi yanzu ka ce masa iyayensa suna wuta, za ku yi rikici da shi. Wato yana so ya nuna mana cewa iyayensa ba yan wuta ba ne, sai iyayen Annabi. Ka gane, su ne kawai yan wuta, yan iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ne yan wuta. Wato da Abdullahi da Amina suna wuta yanzu, in ji abin da ake ta rikici kenan a social media. Yanzu da Krista ne ya faɗi wannan, wallahi za ka ga kasan nan za su ce ai an zagi Annabi, an rena mana Annabi. Yanzu ma na ga wani yaro ma ya rubuta wai shehu muna rena Annabi. Me muka abin da dai muka ce dai mu dai ba mu san shi sosai ba, kuma na bayani a kansa. Yanzu ga bayanin kenan, iyayensa dai yan wuta ne, kuma an ce shi ne ya gansu a wutan ya zo ya faɗa. Kuma mu da sanin Bible, Bible yana gaya mana cewa wutan nan kanta, wutan jahannama, an yi ta dama, an yi ta ne kawai saboda Shaidan, saboda shi ne ya saba wa Allah. Kuma Kur'ani ya yarda mana cewa ya Allah ya yi haƙuri kada ya hallaka shi sai dai an jima, da tunanin cewa shi ɗin nan sai ya sa yan adam gaba ɗaya wutan, shi ma ba za sa shi kadai ba. So kaga wutan an yi saboda shi ne, saboda haka shi ne zai zama number one na shiga cikin wutan. Amma yanzu ina, kafin ya shiga an ɗauki iyayen Annabi, amma an ka taba shi cewa iyayen Annabi, Annabi na da daraja mini, kace iyayensa suna wuta. Abin da yake faruwa kenan. Mu a gurin mu Christian, ko Fir'auna ba za ka ce yana wuta ba, ba kai sa ba. Fir'auna, kai ma ka sani dai Fir'auna da Qur'ani da Bible duka mun san shi, amma babu wani Christian da zai ce maka a yanzu nan Fir'auna na wuta, ko ya ce maka a yanzu nan matan Lot tana wuta, ko ya ce maka a yanzu nan iyayen Ibrahim, wanda dukkanmu mun san su masu bautan gumaka ne, ka ce wai suna wuta yanzu, ba kai ba. Kai, ko wannan ma shi Yahuda wanda shi ne ya ba da Yesu, ya bashe da Yesu, ya sayar da Yesu, wallahi baka suka ce yana wuta ba. A gurinmu Christian babu wani mutum wanda za ka ce yana wuta, domin sai bayan an yi isabi an gama shine za a tashi yan wutan, sai a sa su a wutan, sannan a dibi yan aljanna su je aljanna. Amma yanzu tun kafin a yi isabi ka ɗauki iyayen Annabi da kai kake ganin shi wai yana da daraja, kashi yanzu suna wuta, suna ta shan wahala a gidan wuta. Amma yaronsa Annabi Muhammadu sai zai je aljanna, yana aljanna kenan, which means idan ya fito sai ya dubi iyayensa a wuta, ko nadama ba zai yi ba. Haba malamai, shi yasa muka ce wallahi yanda kuke wulaƙanta Annabi, Krista ba mu isa mu yi kwatan abin da kuke yi a kan shi ba. Mu ba mu san shi ba ne. Amma wani ne ya taba ka ce a ya taba Annabi, a kashe shi, saboda akwai mugunta da kuma son zuciya da kuma mutuwan zuciyan da kuma sabon mugunta na jahilci da yawa mutane yawa. To kullum abin da muke magana kenan, mun ce kuma biyan ku da kuke zama ana muku wannan wa'azin, sai a zagi mutum da kai ka san yana da daraja, amma ka ce Allahu akbar Allah, saboda kai ma mutuwan zuciya ya kama ka. Ya za ka ce a ya iyayen Annabi yana wani, sai ka ce Allahu akbar, kana jin daɗin abin haka? Wani irin abu kenan haka? To saboda haka waɗanda suke zagin namu, mu mun fara sanin su yanzu. Mun gane ba su ba dukan musulmin ba ne. Mun gane ƙungiyoyin da su ne suka sama gaba suna zagin mu, domin ba su bar kowa ba. Abinda mun gane kenan, da muna ce ko dukan musulmin ne, amma yanzu ba haka ba ne. Mun gane su, muna ganewa a hankali. To wallahi tallahi mu ku rabu da mu, domin ba kai ba irin wa'azin da za mu saurara kenan ba. Ka je kana abubuwa na yan tasha, kana zagin mutane barkatai, ka zagi mutumin da ya haifi iyayenka saboda baka da hankali, ka zagi Annabi da kanshi saboda baka da hankali, amma kana so wai mu bi ka, mu musulunta, mu zama irinka. A to hell, ba zai yiwu ba.
Understand? To saboda haka mu ma yanzu nan za mu ci gaba kamar yadda muka faɗa, wallahi za mu ci gaba. Amma kada ku daina zagin namu, tunda ba abin da kuka bari daga farko. Kai, kwanan nan ma za ka ji suna zagin mala'iku ma, ka gane, tunda abin ya riga zama zagi, ya zama musu abin da suke so. Kai, Allah dai ya kiyashe mu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Thank you very much.